Majusi, Baharama sunansa, a Bagadad, Iraki, a nan yake. Duk bala'in sabo ba da Baharama bai iya ba. Kowane nau'in sabo Baharama gwani ne a kansa. To akwai Abdullahi ibn al-Mubarak, shi kuma sufi ne, waliyi ne, mai kuɗi ne. Yana aikin hajji, an yi Arfa. Da aka yi Arfa sai bacci a filin Arfa, sai mafarki ya ji an ce idan ka tashi da kanan ka koma gida, ka je Iraki ka nemi ina Baharama, sananne ne akan bala'in sabo. Idan ka je ka ce Allah ya magafara. Sai ce to, ta sha firgice. Sai da ya gaba aikin hajji ya tafi, ije da kanan ma Iraƙin ya zarci. Ina ne wajen Baharama nan ba a ina ne, har aka samu gidan Baharama. Da aka je ya samu Baharama, sai ya ce da shi, gurin ka na zo. Sai ce ina kwanci Arfa ne mabarki kai duk bala'in sabo ka iya, malaye ma gafara. Sai ce gaskiya haka ne? Ya ce eh. Ya ce wallahi duk sabo ya iya. Ya dinga lissafa masa, ya ce idan an tafi an yi sabo iri kaza, sai ce ni ne shugaba. In an yi sabo iri kaza, ya ce ni ne shugaba. In an yi sabo iri kaza, ya ce ni ne shugaba. Ya dinga lissafa. Sai ce to a ciki a wanne Allah ya man gafara? Ce ba wannan ba ne. Sai ce to na ƙarshe da kashi ban iya tuna wani ba. Ina da ‘ya'yana kyawawa na aurar da su. Wannan da na ga ɗaya duk ta fi su kyau, ta fito kyakkyawa garanti. Ita tana nan, sai na ce wallahi ba zan ba kowa ba, ni zan aura. Ita shi zai ta saduwa da ita, bai doni saduwa da wannan, wallahi sai shi. Sai ya auri yas. Ita yake ga Abdullahi ibn Mubarak, sai ita sai ya auri yas. Aka yi shagalin biki. Yana da kuɗi, ya kashe kuɗi, ya kashe shagalin biki. Sai da gama biki shikenan, ran siyan baki ya shiga ina shagali da yarsa. Shikenan sai wata baiwa Allah makociyarsa sai ta taho sadaf sadaf sadaf, ta bene yana kallanta ta shigo. Ya ga me take kanzan da aka yi na abinci ta ringa ɗiba tana tarawa. Sai ta tafi gida tana dariya. Sai sako a hankali bi ta sadaf sadaf, ya ga gidan da ta shiga, ya ga makota ne a cikin a wajensa. In bi ta gidan, sai ta je ta ce da yara, ku tashi, yau Allah ya ba mu abinci, ga abinci mun samu. Kawai shega sai suka tashi. Baharama, Baharama, ba da haɓa ba da ra da alif da mi'ara. Da ya zo sai ya ce ina kallo ya suna ta tsalle aka daga cin ƙanzan na jira ke gari yawa ya zuba. Sai koma gida ya ɗebo abinci lafiyayye, kaji, kayan angwanci, ya kawo, aka kawo, sai ya ba su. Sai ya zo ya ce ga wannan ku ajiye wannan ku ringa cin wannan, ga wannan ku ringa dafawa, kuma sannan na ajiye muku abinci kullum a zo gida na ɗauki abinci. Ba za mu bari mu baku haka ba, ciyar da ku za mu dinga yi. To sai Abdullahi bin Mubarak ya ce shi ne aikin da kai. Ya ce to, ya ce da kashi Allah ya ma gafara. Ya ce ya Allah yake. Ya wasafta masa Allah, ya wasafta masa Annabi Muhammadu, addinin musulunci ya yake ce ba na musulunci. Ya bashi. Ya ce ko ka saki yarka haramun ne ka zai ce ya sake ta. Musuluncin sa ya kyau. Albarkar da sama, albarkar ciyarwa, albarkar ciyarwa. To kun ga a yanzu a cikin abin da muke ciki kenan, abinci ake buƙata babu, kowa buƙatar abinci ake a yanzu. Ba kanzo ba ma dusa ake ci yanzu, ta koko ko ta waken soya. Kuma ga ci ake waɗansu a faɗa a ce ya mutu, a rediyo ake faɗa, sai waɗansu ci Mace ta yi waɗannan, har ɗan wake ma aka yi da irinsa, ana ta nuna ce ta ci ta mutu. To ya zama abin da ake ciki kenan. Saboda haka waɗanda Allah ya ba su wadata, to da Allah su taimaka, su kuma taimaka. Muna kira ga gwamnati ta saki harka, ta saki harka, ta matsa ba za ta yi mata kyau ba, ta saki harka. In ta saka za ta ci mulkinta fiye da yadda take zato. In ta matsa ko za ta ga matsi. To ba ma san a ce shugabanni sun matsu, a su sassauta, Allah zai sassauta musu. Albarkaciyar wannan Allah, gwamnati in kika ciyar, to wallahi za ki ga yadda Allah zai miki. Wallahi muna sanar da ke, albishi na gare ki, in kin yarda ki ciyar. Su tsadan mai duk su dala komai, kin bi kowa sanin abin da zai ki karya. Ki buɗe boda kuma ki karya dala kuma ki ba da yadda za a ci abinci cikin sauƙi, wallahi Allah zai taimake ki.